أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ko ina suke a faɗin duniya, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan yi jan hankali ne ga 'yan uwan musulmi, musamman waɗanda suke iddi'a'i na soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jan hankalin da nake so in yi shine game da wannan ƙadiyya da ta faru na sanya kafet wanda aka yi a fadar mai martaba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wanda yake ɗauke da sunansa Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wanda wannan ya haifar da abubuwa iri-iri wanda mutane suka ringa yin maganganu akan don me za a sa wannan kafet. To alhamdulillahi, mai martaba sarki ya fito ya yi bayani da dalilai da hujjoji wanda suke nuni zuwa cewa ba ya sanya kafet ba ne ba don izgili ko wulaƙantarwa ga janabi Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda yake mai insafi, mai adalci, zai tabbatar da abin da Maulana Khalifa ya faɗa. Ba don komai ba, rayuwarsa gabaki ɗaya ai za ta nuna maka kishiyar abin da mutane suke zargi da cewa ya aikata. Maulana Khalifa rayuwarsa gabaki ɗaya ya ƙarar da ita cikin gwagwarmaya da kare addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da nuna ƙaunarsa ga Sayyidina Rasulullahi, wanda kwanan nan akwai bidiyonsa da ya ringa yawo wanda yake fito da ƙauna ta shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yake magana akan ziyarar manzon Allah, wanda wasu suke ganin idan ka je Makka, ka je umra ko haji, ba wajibi ne sai ka je ziyarar manzon Allah, inda ya fito ya bayanai da hujjoji gamsassu akan ziyarar manzon Allah da ƙaunar manzon Allah. Mutumin da zai izgilanci ga Annabi shi zai ba da wannan kariya, shi zai yi wa'annan jawabai na nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ashe rayuwarsa da aikinsa ya kishiyanci abin da mutane suke ɗora masa saboda wata biyan buƙata ta duniya, biyan buƙata a siyasanci. To jan hankali nake so ne wa 'yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk inda kuka kai da ƙiyayya ga mutane, duk inda kuka kai da ƙiyayya ga wasu mutane, to kar wannan ya hana ku yi musu adalci. Rayuwar Halifa gabaki ɗayanta tana masala ƙauna da soyayya ga Annabi Muhammadu da hidima ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. To dan akwai wani saɓani ko wata ƙiyayya, to bai kamata kuma ka ƙi yi masa adalci, ka zo ka ƙaga masa abin da ba haka yake nufi ba, kuma ka ƙaga masa abin da ba shi kenan ba. Alhamdulillahi, Maulana Khalifa shugaba ne na al'umma gabaki ɗaya. Ba wai ya yi wannan bayani ba ne yana nufin cewa ba za a cire wannan kafet ba, tunda wasu suna ganin cewa bai kamata a yi hakan ba. Hujjoji da ya fito ya yi bayani a kansu, wato ya yi ne domin mutane su fahimci cewa bai yi haka don izgilanci ko kuma nuna ƙasƙanci ga janabi manzo sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billahi. Dama ba mu taɓa tunanin haka ko zargin haka a tare da shi ba. A'a, ya yi wannan bayani ne don mutane su gane cewa ba manufarsa wannan ba, kuma shi a fahimtarsa da tunaninsa cewa an yi haka ana nufin sunansa ne ba sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba.
Don haka babu komai a ciki, babu wulaƙanci a ciki, babu raini, babu ƙasƙantarwa, babu izgilanci ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine yasa Maulana Khalifa ya yi wa'annan bayanai. Amma alhamdulillahi, inda za mu fahimci cewa manufarsa ba haka ba ne, ga shi yanzu ga bidiyo, zan nuna muku bidiyo wanda Halifa ya ba da umarni nan take, nan take, tun ma ba yau ba, ba jiya ba, lokacin da mafarin wannan abin ya fara, ya yi umarni aka naɗe wannan kafet aka kuma shimfiɗa wani. Ga shi nan zan nuna muku shi a cikin wannan bidiyo na cewa yanzu ba maganar wannan kafet. Halifa ya yi umarni an kuma cire wannan kafet, babu shi. A jan hankali nake so ne kuma 'yan uwana wanda aka ɗora su akan wannan layi suke ta maganganu, suke ta maganganu, su gane cewa addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam an gina shi ne akan ilimi, ba a gina shi akan jahilci ba. Shi yasa farkon wahayi Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama "Iqra", ka yi karatu. Wannan sai nuna mana addinin ashe ga baki ɗaya an gina shi ne kan ilimi, ba kan jahilci ba. Saboda haka zaka ta jin maganganu iri-iri, wasu su ma sauka daga kan me ake da duk suna ta kawo hujjoji waɗanda ba su da alaƙa ma da abin da ake tattaunawa a kai. To waɗannan duk da suke waɗannan maganganu, wato ina so su sani cewa su in sun yi da kyakkyawan niyya domin ba da kariya ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, falillahi alhamd. Amma waɗanda suke a gefe suke hura wutar abin, suna yi ne domin su cimma wani burinsu a siyasance, domin cimma wani burinsu a siyasance da kuma nuna ƙiyayya. Yanzu in ba mu misali inda hankalinmu zai dawo jikinmu. Maganar da ake ta yi cewa an rubuta sunan Khalifa Muhammadu Sanusi an taka, wannan raini ne ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billahi. To waɗanda suke hura wuta wannan abin, mu koma baya lokacin gwamnati da ta shuɗe a nan Kano, lokacin da aka cire Khalifa Muhammadu Sanusi daga kan kujerar mulki, kowa ya gani, kowa kuma ya shaida inda ya ringa yawo a social media, a Government House ana ciro hoton Halifa wanda kuma yake ɗauke da sunansa Khalifa, wanda yake ɗauke da sunansa Muhammadu, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, ake bugawa a ƙasa, ana takawa, ana ƙonawa, ana izgilanci. Amma ba mu taɓa jin wani makaluki guda ɗaya ya ƙalubalanta cewa gashi an ɗauko hoton sarki wanda yake ɗauke da sunansa Muhammadu Sanusi na biyu an taka, an yaga, an ƙona. Ba wani mutum ɗaya da muka ji ya fito ya magana. To wancan sunan daban ne saɓanin wannan wanda aka rubuta? Me ya hana su 'yan siyasa da suke zugo waɗannan, me ya hana su yi magana su ƙalubalanta? Su kuma wanda aka sa yanzu suke ta yin maganganu, me yasa ba mu ji sautinsu a wannan lokaci cewa an izgilanci ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Wanda su kansu sun gane, su kansu sun san cewa ashe ba haka ba ne manufar. Hoton Muhammadu Sanusi aka taka aka ciro, shi kuma aka taka, ba sunan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To inda a ce abin da suke faɗa a yanzu haka ne, to da tun a baya za mu ji sautinsu suna ƙalubalantar cewa an ciro hoton Halifa Muhammadu Sanusi an taka, wanda yake ɗauke da sunan Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, aka taka, aka yaga, aka ƙona. Ba wani wanda ya yi magana ya ce an taka sunan Sayyidina Rasulullahi. Sai yanzu, saboda a cimma wani buri a siyasance, saboda more gaba da ƙiyayya, sai a zo da wannan abin. To ina jan hankalin yan uwana, har mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zamanto abin biyan buƙatar siyasa? Ina ƙaunar mu take ga Sayyidina Rasulullahi? Shikenan idan baka ƙaunar mutum ko baka son sa, sai ka raba masa wani abu da yake da alaka da manzon Allah, ka ce ya ci mutuncin Annabi ko ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine soyayyar mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Mutuncin Annabi ya zamanto ainihin wani abun more biyan buƙata a siyasance? To saboda haka muna yi kowa kyakkyawan zato.
Mafi yawancin waɗanda suka yi maganganun nan, su sun yi iya fahimtar su kenan. Allah kuma ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma ko me za ka yi, ana so ka yi shi da uslubi mai kyawu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, wal mau'izati al hasana. Wannan shine umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka waɗanda duk suka yi, muna mafi yawancin su muna kyauta musu zato sun yi ne da kyakkyawan niyya, amma su sani cewa ainihin duk waɗanda suke huro wuta abin suna yi ne don biyan buƙatar su a siyasance, wanda su suka ba da umarni a baya aka ciro hoton Sarki Muhammadu Sanusi, aka buga a ƙasa, aka yaya, aka ƙona, aka taka. Su suka ba da umarni ma, wanda yake ɗauke da wannan suna nasa, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Su suka ba da umarni ma. Kuma lokacin suka ba da umarni ba mu ji wani daga cikin wayannan wa'anda suke maganganu yanzu ya fito ya kalubalanta cewa an taka sunan Sayyidina Rasulullahi ba, saboda sun san ba haka ba ne. Amma sai aka juya abin. To magana yanzu dai Maulana Khalifa ya ba da umarni tuni an cire wannan kafet, babu shi, an shimfiɗa wani kamar yadda kuke gani a cikin ainihin wannan bidiyo da nake yi. An cire wannan kafet saboda maslaha ta al'umma, tunda mutane sun rabu gida biyu, wasu suna ganin cewa ba komai, wasu suna ganin cewa laifi ne. To bai kamata a tsaya ana wata jayayya akan abin da ya shafi jinabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To saboda haka Maulana Khalifa ya ba da umarni tun a ciki an cire wannan kafet, an canza wani. Muna fatan duk waɗanda suka yi wani abu da kyakkyawan niyya, Allah ya ba su lada. Waɗanda kuma suka yi da wata mummunar manufa da wani abu wanda yake kishiyar haka, to saboda haka mun bar su a hannun Allah subhanahu wataala ya yi sakamako da abin da yake ganin shine mafi dacewa da wanda duk suka aikata kwatankwacin irin wannan. Allah ya ƙara wa Maulana Khalifa lafiya, ya ƙara masa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hidimar da yake a jinabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin Allah, Allah ya ƙarfafe shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.